To alhamdulillahi, katin zaɓe dai kamar yadda muka sani abu ne wadda zamani ya kawo, dimokuraɗiyya ta kawo shi, wadda da a mulkin soja ina ga kamar ba zaɓe ake yi da katin zaɓe a ce an ɗora shugaba ba, amma dimokuraɗiyya da ta zo ta ciro wannan abun, kuma wadda shi ne 'yancinka. Duk yadda kake, idan baka mallaki katin zaɓe ba, a dai yadda dimokuraɗiyya take a duniyar yau, ba ka da 'yancin ka sa wani ya zama shugabanka ko ka cire shi daga shugabanka. Sannan shi ne zai baka dama ka zaɓi wanda kake kyautata mishi zato kamar zai iya yi wa al'umma aiki. Tunda dimokuraɗiyya shine babu amfanin yin ta sai al'umma su ci romanta. So idan kana so ka zaɓi wani dan kana kyautata masa zato, ba mamaki yana da kyau, yana da kishin al'umma, zai iya kawo ci gaba, zai gina mutane da sauransu, so sai kana da katin zaɓe. Da wannan ne dukkansu idan 'yan takara suka fito, sai ka tantance wane ne kake tunanin tun da ya taso yana da irin wa'annan abun da kuɗin jikinsa ma yana yi, belle kuma idan mun zaɓe shi akan kujera zai iya mana abin da ya fi haka wanda muke tsammani. So kaga mallakar katin zaɓe shine 'yancinka. In baka da shi, baka da 'yancin da za ka sa wani ya zamanto maka shugaba, ko kuma bayan an naɗa shi shugaba, tunda kundin tsarin mulkin ƙasar nan ta bayar, duk wanda kuka zaɓe shi shugaba kuma kuka gane cewa abin da kuka tura shi don shi ba shi yake muku ba, kuna da iko ku zo ku taru da wannan katin naku har yanzu ku zaɓe shi don ku cire shi daga wannan kujera da kuka zaɓe, tunda dama ku kuka gare shi. So kaga ashe idan za mu duba muhimmancin katin zaɓe, yana da matuƙar muhimmanci a wurinmu, musamman mu mutanen Najeriya da dimokuraɗiyya ta auri ƙasar, da ita ake amfani don a zaɓi shugabanni a kundin tsarin ƙasar. To saboda haka kaga mallakar ta shine 'yancinmu. Lokacin da muka mallake shi, mun mallaki 'yanci a mataki na farko. Shi abin da ya sa aka kawo wannan rarraba rumfuna domin yawanmu da muke da shi na al'umma, idan an zo maimako a ce a wuni guda an zo an kammala zaɓen, sai ka ji wasu wurare saboda cikowan mutane a wannan polling unit ɗin, sai ka ga sai an kwana ana zaɓe. Ta wannan kafan ne ake samu a yi a ringizo a danna wasu. Shi yasa aka ce to ya za a sauƙaƙa wa al'umma, shi wanda ya zo yana so ya zaɓi abin da yake so, kuma sai ya zo ya samu wurin da cunkoso, to ya zai yi idan aka yi frustrating nashi? Ba zai iya samun ma ya yi haƙurin ya kada wannan ƙuri'ar ba, don shi ba mamaki bai ma gama sanin muhimmancin ta ba. So amma duk lokacin da aka so, ya sa hukumar zaɓe ta kawo wani hanya na mafi sauƙi, bari a ɗan kakkasa wannan akwatin duk inda suka kai misali sama da 1,000 ko kuma ce 1,000, sai a ce to bari a kasa don mutanen mu su samu sauƙi. Yawanci muna zaɓuɓɓuka ne wajen wani lokaci wurin da rana, wani lokaci ana sanyi, wani lokaci ana ruwan sama, ko ina a ƙasan da yadda suke samun kansu a lokacin kada ƙuri'a. Shi yasa aka ce to bari a kakkasa irin waɗannan abubuwa ɗin, idan an kasa don al'umma mu su samu sauƙi, kuma za a iya yin zaɓe cikin wuni ɗaya. Kaga kenan wannan crowd ɗin da wannan cunkoso da yake kawowa an samu an sauƙaƙa wa mutane. Shi wannan katin zaɓe, kamar yadda na faɗa cikin bayanai da ya gabata, shine 'yancinka, kamar yadda ake faɗa, ƙuri'arka 'yancinka. To ba lallai sai da za ka je ka kada katin zaɓe ba, don wasu suka kan iya yaudarar mutanen mu cewa to zaɓen ma me suke muku, za ka je ka sha rana kaza kaza, me suke muku? Ba haka yake ba. Shi wannan katin zaɓe muhimmancinsa ya ba wai ya ta'allaka ne kaɗai ga jefa ƙuri'a ba. Yanzu idan za mu yi misali, idan ka je banki sai a ce kana da katin zaɓe ko katin ɗan ƙasa kafin a buɗe maka account. Za a iya samun wasu da suke so su zo su maka tallafi, amma ba za su san kai waye ba ne sai aka mallaki wannan katin zaɓe, domin yana ɗauke da wasu bayanai da yake tattare da kai. Sannan shi wannan katin zaɓen, duk inda ka zo ka mallake shi, lokacin da aka zo halin da muka shiga a wannan area, idan ka zo ka nuna shi, an san kai ɗan ƙasa ne, kaga ka bambanta kanka da wanda ba ɗan ƙasa ba. Yana da muhimmanci matuƙa, wanda shine 'yancinka. Babu makawa wannan abun, idan ma ba za ka je ka yi zaɓen ba, ka je ka mallake shi, zama ka same shi, domin wata ran zai maka amfani. Amma idan wani ya yaudare ka dare ɗaya ya zo ya ce maka ba shi da amfani, wata ran za ka zo ka cizi yatsa. Domin me? Idan an zo an zuga ka an ce kar ka mallake shi, wasu sun zo sun mallaki abin, sun je sun zaɓi shugaba, kai baka zaɓi shugaban ba, don me? Baka mallaki ma katin zaɓen ba, zai ka zaɓe shi. Sai kuma lokacin zaɓen ya zo, sai ka ga Allah ya sa maka son wani daga cikin wanda suka tashi takara, ka kuma baka da katin zaɓen, ba kuma abin da za ka yi da shi, sai dai ka ga hoton shi a allo. So saboda haka wannan katin zaɓe, ina jan hankalin iyayenmu mata Da manya da 'yan uwana matasa, mu jajirce, mu je mu tsaya, mu ba da lokacinmu, mu yanki katin zaɓen nan iya yadda yake kai tsanani. Ko da yau ka je ka sha layi baka samu ba, gobe ka koma, tunda 'yancinka kake so ka nema, shi ma wannan 'yancinka ne. Shi kuma abu da an ce 'yancinka ne, sai inda ƙarfin kai ƙare. Ko da yau ka je ka wuni baka samu ba, gobe ka je ka wuni baka samu ba, jibi ka koma, ba mamaki jibin sai ka dace a zamu a maka. Wannan shine kira da zan yi ga 'yan uwana matasa da iyaye mata da kuma iyayenmu maza baki ɗaya. Shi duk abin da baka san shi ba, to kai tambaya don ka nemi saninsa. Tambaya ba ƙauyanci ba ne. Shi babu mai ilimi kamar wanda zai tambaya akan abin da bai sani ba. Idan ka je ka hukumar zaɓe, za ka je ka yanki katin zaɓe, sai ka ce ni na zo yankan katin zaɓe ne, sakamakon nawa ya ɓata, sakamakon inda nake zuwa zaɓe ya min nisa, sakamakon ƙaura da ne daga wani gari zuwa wani gari, sakamakon kaza. Duk bayanan da ka musu, su kuma an koyar da su, aikinsu ne, an koyar da su yadda za su yi. Idan mutum ya zo da irin complaint kaza, ga abin da za a mishi. Idan mutum ya zo da irin complaint kaza, ga abin da za a mishi. So saboda haka idan ka je, kar ka ɓoye, ba a an ce barin kashi a ciki baya maganin yunwa. Kar ka ɓoye abin da yake tattare da kai na damuwa, ka ba da bayani a su ma'aikatan, su jami'an sun san a wani irin nau'in mutane za a maka. In canjin wurin zaɓe kake so, sun san me za su maka. In kuma akwatin ka ne kake so ka bari dan ƙaura kai, ko kuma ka bar angon ko wurin taima nisa, so kaga shikenan za a ce to gashi a ɗora shi akan kaza. Wannan shine ina kira ga mutanenmu, mutum idan ya je ya yi bayani kyakkyawa don a bashi biyar bukatarsa. Domin ko wurin likita ne, idan ka je ka baka faɗi abin da ke damun ka ba, likita ba zai rubuta maganin magance wannan damuwar taka ba. To haka zalika shi ma hukumar zaɓe, idan ka je, tunda kai ka san yancinka, an wayar maka da kai, an ce ka je ka yi abun, to in ka je ka tsaya ka bada bayani kyakkyawa dan a maka abun yadda yake. Kar ka zo ka yi da na san abin da ka je kai, ka ɓata lokaci, an je an maka abun kuma bai zai amfanar da kai ba. Kaga kai asara biyu, lokacin ka ka ɓata shi kuma abun bai amfanar da kai ba. To saboda haka kyakkyawan bayani yana sa a samu kyakkyawan sakamako. Wannan shine kira da zan yi dangane da wannan al'amari. To ina ƙara ƙarfafawa sauran al'ummar mu gwiwa wurin wannan himma da suka yi da hoɓɓasa da suka yi don su je su yanki wannan katin zaɓe. Kuma lalle idan ka je an ce ka yi haƙuri, to lalle an san insha Allah gabansa haske ne a gare ka. So ina kira, ina godiya ga al'umma wadda suka jajirce, don gaskiya wasu sukan iya wuni ba su ci ba don yankan wannan katin zaɓe ɗin. Kaga kenan lalle sun gane muhimmancin abin da ake kiransu da shi don su je su yi. So ina musu godiya, Allah sa wannan katin zaɓe da mutum zai je yi ya amfanar da shi, ya amfanar da al'ummar da yake tattare da su da sauran mutanen da dangi da sauransu. Wannan katin zaɓe muna ƙara ƙarfafa musu gwiwa su ci gaba da yi, wanda ya yi ya riƙe nashi da kyau, wanda kuma bai yi ba ya je ya yi, wanda kuma yake kan himman yi kar a kashe masa gwiwa, ya ƙara himma ya je wannan abun. Wasu rashin wayewa ne na sanin muhimmancin abin daman ake sa musu wani abu haka na gille a zuciyarsu. So amma bisa ga iya ƙoƙarin abin da muke gani a zahiri, mutane suna iya ƙoƙari, tunda mutane sukan iya haɗo kansu mutum 20, 30 su je su don su jure don a yi musu irin wannan abun. Muna godiya gare su matuƙa, kuma su ƙara haƙuri duk lokacin da aka je irin wannan abun. Dama komai a rayuwar nan baka sa haƙuri ba, ba za ka cimma burinka ba. Amma idan kai haƙuri akan dukkan abin da zamani ya kawo, zamanin ne ya kawo ka, kuma zamani ne ya kawo abin da aka ce ka je ka yin. So idan kai haƙuri ka je ka jure kai abun, sai ka ga kai kanka kana takawa da ƙarfi, domin kana kaman kana da wani abu kai ma naka na kanka a ƙasar nan. So ina godiya ga al'umma da suke bada haɗin kai, suna ciccirindo wurin zuwa ofishin hukumar zaɓe su yanki katin nan don su mallake shi, zo su zaɓi mutanen da ransu yake so, wadda za su zo su yi musu al'umma, su yi musu tonon bohol, su ja musu kwalta, su gina musu asibitoci da sauran abubuwan da ya ta'allaka na more rayuwar talaka. Domin shi talaka dividend na democracy da yake samu din irin wa'annan abubuwan ne. Ba lalle ne dole sai an zo an baka kuɗi ba, amma an zo an gina maka asibiti, rashin lafiya yana kan kowa ya ko yau ko gobe, Allah yakan iya jaraban kowa. In an zo an gina maka hanya, zaka je ka gona, zaka je ka kasuwa, zaka je ka sauran wurare da duka hanyar za ta kai ka. In an zo an yi maka wani abun da zai zo ya taimaka wa al'ummar garin, kaga a ce sanadin ƙuri'ar ka na wannan katin zaɓe da ka je ka jajirce ka daure don ka yanki abun, sanadin ka kai kaɗai an zo an yi wa al'ummar ka wannan abun, kaga ka cimma ka taɓe, kai ma ka yi ta goma shi ta musamman. Wannan shine ina ga kira da zan yi tare da godiya ga sauran al'ummar mu. Ina kira ga sauran shugabannin jam'iyyu na jam'iyyun siyasa baki ɗaya, musamman ita jam'iyyar mu mai albarka, jam'iyyar APC, So ina kira gare su su tallafa wa jama'a al'ummar mu da suke ƙoƙarin zuwa wurin yankan wannan katin zaɓe ɗin, domin ƙarfafa musu gwiwa shi zai sa su su jajirce. Su kuma al'ummar mu su gane cewa wasu wuraren da aka kai sabbin akwati na zaɓe, idan fa ba ku yi ƙoƙari kun yanki katin zaɓen da zai kai adadin yawan wa'annan mutanen da ake nema a wannan rumfar ba, to za a rufe. Saboda haka idan ba ku ƙarfafa gwiwar 'yan uwanku kun je kun yanki wannan abun ba, sai kuna tsammanin gashi kamar ci gaba ya zo muku gari, kun samu sauƙi, da kuna takawa da kafa dan ku je ko wani gari ku kada ƙuri'a, gashi yanzu sanadin raba akwati an ce to an kawo muku garin ku, ko kuma ba ku yi ƙoƙari kun kai adadin yawan mutanen da ake nema a gindin kowace akwati ba, to ka gan an zo an rufe, har yanzu an maida hannun agogo baya. So saboda haka akwai buƙatar a haɗa kai tsakanin su shugabannin jam'iyyu da wadda ma suka ci kujeran siyasa, duk da sun fi kowa ma sanin daɗin abun, to amma su za su ƙarfafa wa wannan mutanen gwiwa wurin nema musu ababen hawa don zuwa yankan katin zaɓe, wurin ba su abinci tunda za su wuni ne a wannan wurin yankan katin zaɓe, wurin ɗaukan duk wani ɗawainiya na wannan abun da za a je a yi ɗin. Akwai buƙatar ina kiran hankalin shugabanninmu na jam'iyya da sauran manyan masu kujeru a siyasa su zo su tsaya su jajirce, kowa ya koma gida ya ga yadda tsarin wannan abun yake, yaya a wurina ake yi, shin mutane na wahala suke yi ne, sai ka yadda za a yi ka sauƙaƙa musu su ma su samu su zo su yi abun. Domin idan ana irin samun wannan, to abubuwan sai ka ji su ma sun taka da ƙarfi. Amma idan kun bar su kara zube, su suke yi da ƙarfin su, duk yadda aka wayar musu da kai don muhimmancin wannan abun, to jikinsu zai mace, don ba za su ɗauki abun da muhimmanci ba tunda babu wani tallafi da yake zuwa ta gurin ku. So ina kira gare su a haɗa kai don mu cimma burin abun da muka sa a gaba. Allah ya taimake mu kai jam'iyyar mu ga nasara a wannan zaɓe mai zuwa.